Kama min shi.
Why are you running? Running, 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 running.
Dan Fulani, ka tsaya, ba kawo muka zami ba. Za mu harbe ka. Kai dan Fulani, ba ka tsaya ba. Za mu harbe ka fa.
To ɗan Fulani, ka ga dai kuɗin nan shanunka ka siyar don ka ja jari a birni, ko ba haka ba? To zan baka shawara, ka samu ka saka kuɗin nan a cikin hularka. Duk yadda za a yi, kada ka yadda a gane da kuɗi a jikinka.
Roja, caje min shi tsaf. Lallai ku Fulanin na akwai abin dariya. Yanzu kai akan ₦50 shine ka wahalar da mu haka?
Ka, a radon Allah ni ma da na san ita kaɗai za ku ɗauka da na tsaya. Ai na yi zaton kuɗin da ke cikin hulata za ku ɗauka.
Mai saurin kashe Hausawa. Kin ga Bahaushe sai an na ko dan annan aka kira shi. Ai na ja ga lallawa ya so ba sai jan annan bai waiwa ba.
Albasu ta kai Tarauni a hau muje Bakori ba tsari Bungudu a hau nan. Aha, malamai ku miƙo kuɗinku nan gaba. Malama, na ce miki ban da canji ko a'a? To na baya ku miƙo kuɗinku.
Yawa Jauro, kana ji na? Eh mana ni ne, Aradu ka shushe ni Jauro, ya za ka min haka Jauro, kai fa ka sa ni wannan aikin. Eh mana, na latsa koren madannin bom ɗin bai tashi ba. Ayyo, to bari na latsa jan.
Why are you running? Running, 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 running.
Wai saboda rainin hankali a ƙasar nan, ashe wai mu Fulani wai ba mu da wayo, mu shika wauta. Aradu duk sai na yi maganin ku.
Na daina shiga motar an ne in bai ce bismillah ba. Tsinanniya motar alfa mai saurin kashe Hausawa. Kin ga Bahaushe sai an na ko dan annan aka kera shi. Ai na ja ga lallawa ya so.
Kano ciko, Kano ciko, ɗan Fulani Kano za ka?
Eh, Kano ja ni.
Shigo mu tafi, ta cika.
To alhamdulillahi. A'a, hai, a'a, hai, hai yaran mota, tuttuɗo ni mana.
To ɗan Fulani, banda abinka sandarka ce ta tokare ka fa, kawo a riƙe ma.
Ku yi shiru. Duk wanda ya ƙara buɗe baki ya ce tak idan ba sai na fasa kansa da dalma ba, na jefa shi cikin daji namun dawan da suke ciki sun cinye shi. Kai, me a cikin jakan nan? Za ka buɗe baki ka yi mana magana ko sai na fasa kanka?
Wallahi yallaɓai, ɗan Fulani ne, kuna tare mu ya tsalle ya fita ta cikin windo ya shige cikin daji.
Guduwa yayi, in dai ɗan Fulanin daji ne zai zo hannu da kansa. Ƙyaure, Roja, Morris, Ɓalli-ɓalli, ina so ku shiga dajin nan ku kira ɗan Fulani sau uku zai fito, ku kuma kowa ya fito waje.
Ga kiwon shanu, ga sana'ar noma.
Ɗan Fulani, ɗan Fulani, ɗan Fulani, ɗan Fulani, ɗan Fulani.
A yankan farce, ga sana'ar fawa, ita ma sana'a ne ai, su ma sana'a ne ai, duk ya iya je ko ɗaya domin mutuwar zuci. Mutumin banza.
Alabar sarki, min yadda ka umarce mu, mun kira ɗan Fulani sau uku bai fito ba, da alama dai ya tsere.
Ba sau uku kuka kira ni ba, a radon Allah ko sau 1000 za ku kira ni ba zan fito ba.
Guda Baffa.
Yes sir.
Ali Nuhu Muhammad.
Yes sir.
Adamu Zango.
Yes sir.
Dadi Abale.
Yes sir.
Lawan Ahmad.
Yes sir.
Sadiq Sani Sadiq.
Yes sir.
Rahama Sadau. Fati Washa. Monsa.
Morning.
Sa, an kammala tattara waɗanda za mu fita aiki da su yau.
Good.
Wannan ne sakamakon polling da muka yi na fita aiki yau. Muna da mutum shida present, sannan kuma muna da absentees waɗanda ba su zo mutum biyu.
Ya zama dole a ba su query. Dole su faɗi dalilin da ya sa ba su zo ba. Alhali sun sani cewa lallai yau akwai babban operation da muka daɗe muna shiryawa tun bayan sace waɗannan 'yan mata da 'yan bindiga suka yi. Kamar da yadda kuka sani, yau ne za mu ƙwato waɗannan 'yan matan daga hannun 'yan garkuwan nan. Ko ba kwa ji ne?
Yes sir.
Ya kamata ku sani tun bayan faruwar wannan al'amari har zuwa yanzu zuciyata ta farfasa take. Haka ya kamata kowanne a cikinku ya kasance. Waɗannan 'yan sanda guda biyu da ba su zo ba, ya zama dole a ba su mummunan punishment, saboda wannan daidai yake da guduwa a wajen yaƙi. Ku kuma da kuka samu damar zuwa, wannan ya zama cewa gargaɗi ne a gare ku. Saboda haka za mu tafi wannan operation ɗin yanzu. Wannan operation ɗin operation ne mai kama da yaƙi. Ku ɗauki manya-manyan makaman da muke da su a station ɗin nan, wanda zai ɗauki bindiga ya ɗauka, wanda zai ɗauki bom ya ɗauka, wanda zai ɗauki adda ma ya ɗauka, haka wanda zai ɗauki sanda shi ma ya ɗauka. Kai, duk wasu makamai da muke da su a cikin station ɗin nan kowa yana da damar da zai iya ɗauka.
Yes sir.
Ba a san ɗan sanda da ragwanta ba, ba a san ɗan sanda da tsoro ba, ba a san ɗan sanda da fargaba ba, ɗan sanda da jajircewa aka san shi. Ya kamata ku sani wannan operation ɗin deadly operation ne, ma'ana operation ne wanda za ku iya rasa ranku. Eh, na riga na samu umarni daga area commander. Ina so ku ɗaga hannunku ku ce kun yi alƙawarin ko za ku rasa ranku sai kun ƙwato 'yan matan Fugus daga hannun 'yan bindiga.
Mun yi alƙawarin ko za mu rasa ranmu sai mun karɓo 'yan matan Fugus daga hannun 'yan bindiga.
Ban ji ba.
Mun yi alƙawarin ko za mu rasa ranmu sai mun karɓo 'yan matan Fugus daga hannun 'yan bindiga.
Corporal Jangudo.
Yes sir.
Me yasa baka yi abin da na ce ba?
Eh, na ji ka ce za mu iya rasa ranmu.
Eh, abin da nake nufi ko dai ku kashe ko a kashe ku.
Yawa to Aradu Oga DPO, ni ɗin nan da ka gani ko kiyashi ban taɓa kashewa ba Aradu, ko ba gaskiya ba. Ba zan iya ba Aradu, Aradu ba zan iya ba.
Corporal Jangudo.
Sa, dan girman Allah ka taimake ni yallaɓai, ba zan iya ba Aradu.
Shut up.
Alkur'an ba zan iya ba, wallahi tallahi ba zan iya ba, na rantse da girman Allah ba zan iya ba.
I say shut up, you bloody idiot. Ko kana so ko baka so sai ka je.
Na rantse da girman Allah ba zan iya ba. Ko wata 2 ban yi da shiga wannan aikin ba, haba, haba, wannan wace irin tsana ce? Kana nema ka janyo a hallaka ni a banza a hofi. Dan girman Allah DPO ka taimake ni, dan Allah ka taimake ni, ba zan iya ba Aradu.
Corporal Jangudo.
Yes sir.
Ka shiga store ka ɗauko duk irin makamin da kake so ka zo ku tafi.
A'a yallaɓai, ku dai ku je ku bar ni a nan da sandata na shiga gaba da gwabzawa da ƙananan 'yan iska.
Corporal Jangudo.
Sa?
Ko ban isa ba ne?
Ka isa ka sa a kore ni daga aikin nan in dai akan 'yan matan nan ne da aka ɗauke koranni. Haka kurin ina zaman zamana in kai kaina masu garkuwan nan su yi garkuwa da ni ko kuma su hallaka ni a banza. To Aradu gwara na tuɓe maka in san cewa da ba ƙaunata kake ba. Yadda Baffa yake da son kuɗin nan ko 1000 aka ce a bayar a karɓo ni ba zai bayar ba. To gwara in ajiye muku aikin nan in huta.
Corporal Jangudo.
Yes sir.
Ni kake faɗa wannan maganar?
Ni kake ta yunƙurin sai ka tura lahira da rana tsaka?
Ba za ka je ba.
Oga DPO ka daina ɓata muku lokaci, a radon Allah ba zan je ba. In na je Allah ya tsine mun. Ko kuma wai masu kishin ƙasa ko? An gaishe da ku tutar Najeriya. Kuna kallo ana ƙoƙarin tura ku aikin da sojoji ya kamata su je. Ai shi kenan, tunda dai kun ji kun gani za ku iya, to Allah ya ba ku sa'a. Idan kuma tsautsayi ya sa a garin neman gira an rasa ido, to sai dai mu ce Allah ya ji ƙanku. Ni dai ko ba fansho ba garatuti a rada na yi ritaya, kun ga tafiyata. Oga DPO bisalam, gwara ma na koma aikin Hizba ko Karota.
Tun da ka matsa ba za ka je ba, zan ɗauki wannan a matsayin wanda ya tsere daga wajen yaƙi, kuma ka san hukuncin yin hakan. Sajan Bala, idan Corporal Jangudo ya ƙara taku ɗaya, ka harba shege.
Wayo Allah shanuwana! Ke kaɗo, ke ma ba zan baki ba tun da kika kashe min shanuwana, ke ma sai na hallaka ki, muguwa azzaluma. Shegiya ta mutu.
Ake a yau ga kisa ma aka yi.
Wayo Allah, taimako jama'a, a taimake ni, a taimake ni. Yawwa, bari na ɓuya a shan.
Ai, wa a cikin nan gurin?
Kunun aya ne.
To fito mu sha.
Ai ban yi shanyi ba.
Hallo shi sai ka muna biki fito.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Jangudo, Janguɗa na Kande, ya garin?
Lafiya ƙalau malam mai POS. Ga kati na, kuɗi za ka shiro min.
To Janguɗa, nawa za a ciro maka?
Shiro min jaka 200, ka sa cajin naka a shiki.
Jaka 200, 40,000 kenan.
Eh.
To gashi, saka pin ɗin naka.
To na gode fa. Yallaɓai, kana wa Allah ka taimaka ka bar min Andrew ɗin nan 35,000.
Shi kenan, ba komai, Allah ya sa musu albarka. Kawo 35 ɗin.
To gashi, irga.
To ɗan Fulani, banda abinka, ai yanzu an daina karɓar tsofaffin kuɗi, sababbi za ka kawo. Wannan ai sun yi expire.
Ba kwa karɓan tsohon kuɗi?
Wallahi ba ma karɓa.
To ko na shike maka su zama 40.
Ai ko bandar ɗinsu ka kawo ba za mu karɓa ba. Ai ba daga mu ba ne, ko ina an daina karɓa. Kana ina aka yi ta sanarwa duk masu tsofaffin kuɗi su kai banki.
Aradu wani mai POS ne ya bani su yanzu yanzun nan. Kana ji ko yallaɓai? Ka ajiye min wayar nan. Bari na yi sauri na je na mayar masa. Malam mai POS.
A'a, Jangudo, kuɗi za a ƙara ciro maka?
A'a, wannan kuɗin za ka mayar min da su akawunt.
Wannan ai tsohon kuɗi ne, ba ma karɓa.
Kamar ya kun daina karɓar tsohon kuɗi? Yanzu yanzun nan fa ka bani su.
Na ce maka ba ma karɓar tsofaffin kuɗi. Cirewa ne muke cire tsofaffin kuɗi. Sakawa kuma sababbi ake ba mu.
Ba kwa karɓar tsohon kuɗi?
Eh.
Amma ai kana karɓar tsohuwar sanda. Ɗan iska, ni za ka yi wa yahu?
A Hajiya, ina za a kai ki?
Turoni.
Hajiya, ina kika ce?
Na ce Turoni.
900.
Kai haba, nan da Taraunin.
Oh, ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Yawwa, barkanku dai, ya aikin?
Wallahi alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Masha Allah, ina uganku yake?
Ranka ya daɗe, yana ofis, zaka iya shiga.
Ya Hat, barka da zuwa.
Yawwa DPO. So nake da Allah ka haɗa ni da 'yan sanda su raka na je na sayi mota.
In dan wannan ne baka da damuwa.
Madalla, to ga wannan da Allah sai a zuba mai a mota.
To madalla, ranka daɗe, muna godiya. Kai Sajan Bala, ku zo kai da Corporal Ɗanladi ofis ɗina.
Yes sir. Sir.
Yawwa Sajan Bala, za ku raka Alhaji ya je ya sayi mota.
Okay sir.
Salamu alaikum, da Allah mota zan siya.
To Alhaji, ga motoci nan sai ka duba, akwai taku Alhaji, akwai Wrangler Jeep, akwai G-Wagon, ga Ferrari, ga Lamborghini, ga Bugatti, duk akwai wacce kake so Alhaji, sai ka siya.
A Marsandi ɗin nan nake so, ta yi.
Alhaji, gaskiya da gaskiya wannan motar naira miliyan 25 ce.
A to ba matsala, na siyi motar a haka. Amma fa zan yi testing ɗinta yanzu, ka bani key ɗin na yi testing.
To Alhaji, ga makullin, sai ka je ka yi testing. Sajan Bala, na riƙe min jakan nan, bari na je da testing na dawo. To wallahi ba za ta saɓu ba. A ce tun ɗazu kusan awa 2 har yanzu bai dawo ba, a buɗe akwatin nan a bani kuɗi na.
To nawa ne kuɗin naka?
Ai kuna ji muka yi cinikin tare da shi. Naira miliyan 25 na ce masa. Kutumar, ashe takardun iska ne, wallahi sai kun biya ni kuɗi na.
Na rantse da Allah.
Kai ɗan Fulani, sannan ka.
Yawwa malamin boko, sannan ki.
Ɗan Fulani, zan yi maka wata tambaya guda. Idan ka kasa amsawa, za ka bani 5,000. Idan kuma ka yi min na kasa amsawa, zan baka 20,000.
Kai! 20,000? Aradu na yarda.
Tambayar ita ce, nawa ne nisan sama zuwa ƙasa?
Aradun Allah ban sani ba. Ni kuma ga tambaya ta, malamin boko. Wace dabba ce idan tana ƙasa tana da ƙafa huɗu, idan ta soma tashi tana da ƙafa uku, idan ta yi sama sai ta koma ƙafa biyu, idan ta tashi sakowa sai ta sako da ƙafa ɗaya?
Wallahi ɗan Fulani ban san ansan nan taka ba. To ɗan Fulani, me ansar wannan tambayar taka?
Ni ma ban.
Na uku a ƙasar nan tun jiya da na dawo daga Switzerland, har yanzu jirgin yana ƙofan gida a kunne. Kin san Dad yana da private jet, to sai ya sayi titin ƙofar gidanmu tun daga farko har ƙarshe, ya sa aka yi mana landing area na private jet ɗinmu, saboda baya son zuwa airport, mu ma ba ma son zuwa.
Wow!
So shine jiya da jirgin ya yi landing, na ce wa pilot ɗin kar ya kashe jirgin tun da yau da an jima kaɗan zan je Moscow, saboda shekaran jiya na manta wallet ɗina a can Moscow. Kin san 'yan gidanmu duk suna can. So in na je daga nan zan wuce America, saboda in muka haɗu da Dad a Moscow zai iya cewa na raka shi UAE meeting na 'yan kasuwan duniya. Ni kuma ba na son zuwa.
Sweetheart, na yi mantuwa an ba mu wani assignment a Izziya.
Izziya?
Eh, sweetheart.
To je ki ɗauko. Look, baba, ka san Izziya ɗin nan kuwa? Ban san ta, bar ta fito, in ita ma kyakkyawa ce ai ni kuma sai in shiga. Baba, Izziya ba yarinya ba ce, littafi ne, kuma da Larabci aka rubuta shi. Baba, an ba mu shawara? Wallahi kafin ta fito mu buɗa nan ba gurin ƙyasta mu ba ne.
Sai bread ya yi daɗi, ya yi laushi, ya yi garɗi biredi. A ƙaro biredin? A ƙaro. A ƙaro. 4,000 kenan kuɗin biredin ku ya kama, a kawo kuɗin in je in ƙaro wasu biredin. A kawo kuɗin.
Why are you running?
Mama, wai shin Kande mai aikin gidan nan tana da fiffike ne?
Ɗan lele, me ka gani?
Kullum idan ba ta gidan nan sai in ji baba yana ta cewa Kande tsuntsuwar zuciyata.
Ƙwarai tana da fiffike domin yau za ta tashi zuwa ƙauyensu don.
Yara, lokacin tambayoyi. Kai, a wace shekara Najeriya ta sami 'yancin kanta?
A Oktoba 1990.
In ji uban wa. Kai, ya sunan shugaban ƙasa na farko a mulkin farar hula a Najeriya?
Dr. Goodluck Jonathan.
Daƙiƙin banza. Kai kuma, wace state ce capital ɗin Najeriya?
Kano.
Kai, a ina Zuma Rock yake?
Jigawa.
Kai, a wace state Ado Bayero University take?
A Kaduna.
In ji uban wa. Kai ɗan lele, wace state ce capital ɗin Najeriya?
Abuja.
Ya sunan shugaban ƙasar Nijar?
Muhammad Bazoum.
A wane ɓangare Libya take a duniya?
Tana ɓangaren North Africa.
Wace state ce capital ɗin Libya?
Tripoli.
Menene square root of 12 times 820 divided by 3 minus 4?
57.236352.
Hey, wani abinci na fi so?
Shinkafa da wake da salad da tumatiri ta sha yaji da magi.
Ɗan iskan yaro, wani size ɗin takalmi nake sakawa?
42.
Yau ƙarfe nawa na tashi daga bacci?
4:40 da sakan 6 rag.
Ja'iri, ɗakuna nawa ne a gidana?
Malam, a shago kake kwana.
Da ta haddasa ƙone-ƙone da satar kayan gwamnati a jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin.
Hello, ɗan baba, kana ina?
Ina ɗakin ɗalibai a kwance.
To ya yi kyau, dan na ji a rediyo an ce ɗaliban jami'ar ku suna zanga-zanga, suna ta ƙone-ƙone da satar kayan gwamnati.
Eh wallahi baba, ai babu ruwana.
Yawo wa yaron kirki, kar ka yarda ka biye musu, ka san dai irin tarbiyyar da na baka.
Insha Allahu ba zan biye musu ba, baba.
Wai shin menene dalilin yin ita wannan zanga-zangar ce tun farko?
Wai dan hukumar makaranta ta ƙara kuɗin makaranta daga naira 40,000 zuwa 250,000 shine kawai fa.
Ƙwal uba, yanzu kana ina?
Baba, ina ɗaki a kwance.
Ashe baka da hankali? Tashi ɗan uwarka, kai maza maza ka bi su zanga-zangar. Bil'adama, na san abin da ya kawo ki gurinmu. Mijinki ne zai miki kishiya.
A'a.
Kin yi faɗa da mijinki?
A'a.
Kuɗi kike nema a gurin mijinki?
A'a.
To wai me ya kawo ki?
Ragona ne ya ɓata.
Haba, shi yasa in na buga ƙasa nake ganin ƙaho. Ai, ɗan lele, zo. Na ji an ce kun zana jarabawar ku ta shiga JS1, da fatan dai ka ci jarabawar.
Baba, monitan ajinmu bai ci ba.
Asha, kai fa ɗan lele, me ka ci?
Baba, Amina ma ta wakilci makarantarmu. Wata gasa ta yi mana ta ɗaya, ita ma ta faɗi.
Subhanallah, to kai fa?
Baba, Aliyu mai yi mana ta ɗaya aji shi ma bai ci ba.
Ikon Allah, to kai kuma fa?
Baba, Musa mai yi mana extra lesson shi ma bai ci ba.
Kai, kai, amma abin nan bai yi daɗi ba. To kai fa ɗan lele?
Shin wai baba ni aljani ne? Duk waɗanda na lissafa ma duk sun fi ni ƙoƙari fa a aji. Kuma duk gashi duk sun faɗi, ya za a yi ni na ci baba? Kwaran kwatsa dubu baba, ko kai ne?
Kai, duniya ana abubuwan mamaki.
Me kuma ya faru?
Wai ina zaune kusa da wata kwata, sai ga wata mata mai ciki ta zo za ta tsallaka.
Sai na ji ɗan cikin nata na cewa, "Ina kwana, baba?" Sai matan nan ta lura, sai ta ce min ina kama da babansa, shi yasa ya gaida ni.
Yo, wannan har abin mamaki ne, ni da aka yi min abin da na kusa zaucewa.
Wani abu ne?
Ka tuna ɗaurin auren da na je Kaduna shekaran jiya?
Eh, ƙwarai na tuna.
A wannan ranar mun makara ɗaurin auren nan sosai, don sai da ya rage saura minti 30 sai ga Lado babban direba. Ya ce zai kai mu har gurin ɗaurin auren nan a minti 25. Wato daga Kano Line zuwa garin Kaduna a minti 25. Muka hau mota, Lado direba ya kwashi mota a miliyan. Gudu muke, gudu muke. Kai in taƙaice maka, da gudu ya gudu, kwatsam sai muka wuce iska. Ai kuwa nan kowa da ke cikin motar nan ido ya raina fata. Ana kakarar neman iska an rasa. Kawai ihu fasinjoji suke suna cewa direba ya rage ko ma samu mu koma inda iska take. Sannan fa direba ya rage gudu har muka dawo inda iska take. Sannan fa kowa ya dawo hayyacinsa. Muka ci gaba da tafiya canjin kaɗan sai ga mu a garin Kaduna. Mun yi sauri sosai don lokacin gaba ɗaya mintin mu 20 daga Kano Line zuwa Kaduna. Kowa ya ji daɗi saboda mun zo a kan lokaci. Ba mu ƙarasa gurin ɗaurin auren ba fetur motar mu ya ƙare. Direba ya lallaɓa mota muka ƙarasa gidan mai. Ana ta tambayar direba kuɗin mai, kuɗin mai, shiru. Direba na nawa za a zuba, shiru. Wai ashe direba ya mutu. Da aka yi bincike wai ashe ya fi minti 30 da mutuwa. A'a, ango, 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 ka sha ƙanshi, ya amarya? Kai, alhamdulillah, an sha taro ɗaurin aurenka. Jama'a malam ta ko'ina. Kai, ai abin sai godiya. Mutane malam, kai, alhamdulillah. Ai can na gano ka malam. Jama'a sun baibaye ka, ana ta maka Allah sanya alkhairi. Ni ma kuwa na kutso kai. Ina ta miƙo hannu mu gaisa, baka gani ba saboda jama'a sun maka yawa.
To ɗan maƙaryaciya, ai ba a ɗaurin auren ba, ɗagawa aka yi sai sati mai zuwa.
What are you running? Running.
Look, baba, dubi wata kyakkyawar yarinya can tana mana murmushi.
Ƙyale ta kawai, zo mu tafi.
Baba, tana kira na fa.
Ka ƙyale ta na ce, zo mu tafi.
Kai, anya ba baƙin ciki kake yin ba? Kai, wallahi sai na je, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Bana bari ta kwana yi ta kare, duk abin da zai faru ya faru. Zan ci bashin banki na kashe miki baby, duk abin da zai faru ya faru. Gida da gonan mu na gado in siyar.
Sannunka, ya kake?
Lafiya ƙalau, ke fa?
Lafiya alhamdulillah, to mu shiga daga ciki mana. To da wanne za ka fara? Ga chicken pepper soup nan, ga fried rice, ga jollof rice, wannan kuma watermelon juice ne, ga fruit salad, ga Five Alive kuma. Inna lillahi, ga mijina ya dawo.
Au, daman kina da miji?
Wallahi kuma soja ne, in ya ganka harbe ka zai yi. Zo ka ga. Ɗauki kayan nan ka fara guga, in ya shigo zan ce masa mai guga na kira.
A'a, maza, baba ka san jiya wuni ne ina guga a gidan su yarinyar nan?
Ba na ce maka kar ka je ba, duk kayan nan da ka gani, ni na wanke su shekaran jiya.
Halo, kana magana da Constable Bala daga Kare Kanka Division. Idan faɗa ne, danna 1, idan rikici ne, danna 2, idan ƙwacen waya ne, danna 3, idan 'yan fashi ne, danna 4. Oh, 'yan fashi ne, ha. Idan 'yan fashin wuƙaƙe ne da su, danna 1, idan barandami ne da su, danna 2, idan manyan bindigogi ne da su, danna 3, idan bama-bamai ne da su, danna 4, idan kuma suna ɗauke da duka makamai, danna 5. Oh, su duka suna ɗauke da wuƙaƙe, bindigogi, barandami, bama-bamai. Bala'i. Yallaɓai, baka da hankali. Polis za ka kira bayan 'yan fashi suna ɗauke da barandami, wuƙaƙe, bindigogi, bama-bamai? Shine har ka samu damar kiran 'yan sanda, wato mu zo mu mutu. Ka ga Alhaji, ka nutsu, ka tsira da ranka, su kwashi abin da za su kwasa su tafi salin alin, mu ba sojoji ba ne. Zan baka shawara, ka lallaɓa ka samu wani lungu ka ɓuya, idan suka gama fashi suka tafi, bayan kwana 3 za mu zo mu da mutanenmu gidanka mu yi bincike cikin kwanciyar hankali. Za ka iya ajiyewa, za mu kira ka gobe. Mun gode.
To bismillah, shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam, sannunku da zuwa.
Yauwa momi, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Baba, ina wuni, ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya mutanen gidan?
Suna nan lafiya.
Ga cincin nan mutuniyarka ta yi maka.
Wallahi momi na ƙoshi.
Aha, ba kai ko ka daure ka ci.
Wallahi baba na ƙoshi.
To bari mu ba ku guri, ko kunyar mu kake ji?
A'a wallahi baba, ƙoshi kawai na yi.
Haba sweetheart, ka ci mana.
Baby, na ƙoshi.
Saboda fa ka ce kana son ka ci cincin shi yasa na yi maka, ka daure ka ci ko biyu ne.
Wallahi baby na ƙoshi.
To bari na je na kawo maka drinks.
Ai tafiya ma zan yi, ana jira na a wajen aiki.
Ka dai ƙi cin cincin, to ga drinks ka sha.
Ai ki bar su kawai baby, na gode.
To ka gaida gida.
To gida ya ji. Ikon Allah, yau kuma ruwan cincin ake yi?
Duba da irin rukunin halin da ƙasarmu take ciki, musamman a ɓangaren abinci, lokuta da dama akan samu gawa sama da miliyan 41 a duk wata, wanda wa'innan mutanen ba komai yake kashe su ba illa rashin abinci.
Yunwa.
Mu muna da burin a ce masu abinci sun inganta a wannan ƙasa.
Amma hakan ba zai sa in ɗaga miki ƙafa wajen yanke miki hukunci ba in ki ba daidai ba.
Wannan haka yake.
Saboda ita kotu ita ce uwar kowa, ba wani wanda yake gaba da alƙali, ba wani wanda yake gaba da kotu. Kotu ita ce uwar kowa ga ƙasa, ita ce take yanke hukunci, duk abin da ta yanke ya yi daidai. Zan fara da ke, ya aka yi aka gurfanar da ke gaban kotu musamman akan ta'ammalin bincike na wasu kuɗi da kika canye? Menene musabbabi kuma menene dalili?
Ya mai girma mai shari'a, ni dai ina sai da abinci ne. To shi kuma yana kawo min kaji gaskiya. Ko da yaushe, amma kuma ka san abubuwan sai a hankali. Kwana biyu dala ta tashi, abubuwan sai a hankali. Gaba ɗaya sana'ar babu ciniki. Akwai kuɗaɗensa a hannuna na kaji wanda yake kawo min. To kuma na bashi haƙuri, na bashi haƙuri, na bashi haƙuri. Gaba ɗaya ya ƙi yarda, ya kasa gane wani hali nake ciki.
Yanzu kai a zuciyarka ba tausayin mata ne? Mace ta baka haƙuri, ta baka, ka ƙi haƙura.
Ya mai girma mai shari'a, matar nan kullum kaji nake kawo mata. Tun daga kaji biyu har suka koma uku, daga uku suka koma biyar. Kaga ciniki ya ƙaru, ana ƙara samun ciniki. Kullum kaji nake ƙara kawo mata, amma babu kuɗi. Gidan gona guda ɗaya ta ƙarar mun.
A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, bawan Allah.
Gidan gona guda ta ƙarar, kuɗin kaza ɗaya ban karɓa ba.
Haka ne.
Wannan shine jin tausayin mata ai.
Eh, ai wato da yake shi kalmar tausayin mace, da yake kasan ita mace duk inda aka ganta ana tausaya mata. Amma kai alhaƙu kai ne mai dukiya. Duk abin da ka faɗa ita kotu da wannan za ta haɗa ta surƙusa, ta sussurkuɗa, ta sussurkuɗa, ta kikkitsa, ta yi muku hukunci.
Ina ya mai girma mai shari'a?
Ayya, kwanciya.
Eh, ina da abubuwan faɗa sinoman mai rigima am mai shari'a. A ita wannan baiwar Allah da kake gani, ya mai girma mai shari'a, ta shahara wajen girke-girke da sinadaran gargajiya masu gyaran jiki. Ba sinadarai na wannan zamani wanda sa su a cikin abinci zai iya jawo illa a cikin jikin al'umma. Wannan dalilin shine yasa ta anshi kajin wannan mutumin da kake gani, wannan mara mutuncin. To kana da mutunci ne? In kana da mutunci ne, kana ganin wannan 'yar fara ka ce wai zaka kawo ta kotu? Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda nake cewa tana amsar kaji a hannun shi. Eh, tabbas tana karɓar kaji a hannun shi domin ta sarrafa girki, ta dogara da kanta, kar ta biye ma 'yan kwalta, ta zama 'yar kwalta.
To ai ita take girki da ranar kwalta.
Shaidar zur haramun ce, shaidar zur haramun ce. A kamar yadda nake faɗa, ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah abin da take buƙata a gurin kotu da gwamnati shine a bata jari. Domin a Najeriya ba su da yawa irin su masu yin girki da sinadaran gargajiya kuma ya cak. Saboda haka maimakon a ce za a ɗaure ta ko za a ci ta tara, gwamnati ya kamata ta bata jari domin ta ci gaba da girki. Amma domin wannan kotu ta fahimci me nake faɗa, mun zo da samfur na girke-girken da take yi. Idan kotu ta ba mu dama, za mu kawo a gaban kotu domin alkali mai shari'a ya ɗanɗana ya fahimci abin da ake faɗa. Ya mai girma mai shari'a, a ba mu dama domin mu kawo wannan exhibit domin kotu ta ɗanɗana ta fahimci maganar da muke yi ba ƙarya ba ce ba.
Eh, kotu ta ba da dama a zo da shi in ɗan taɓa.
Ya mai girma mai shari'a, ya kaji?
Kai, da na san da ke da ba zan auri wata ba. Wannan kazar duk a cikin kajinsa ne?
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Kiyo na ce.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya mai girma mai shari'a, a matsayina na lauyanka, ni ma ya kamata in ɗanɗana.
Kai ɗan iska ne ko?
Ana tare fa.
Kai ɗan iska ne ko?
Kai ko ana tare.
Eh, wannan kotu mai albarka, duba da yadda ta more tatil, ta more shinkafa 'yar gwamnati, ta samu abu wani ɗan mulmule, ban san ko menene ba.
Gargajiya kenan.
Sinadari ne.
Eh, masha Allah. Wannan kotu ta yanke hukunci, wancan kuɗin da kake binta kotu ta yafe mata.
Ranka ya daɗe.
Idan kuma baka yarda ba, kotu za ta sa a biya ka bayan shekara 20 lokacin an ƙara samun 'yancin kai.
Wannan haka yake, mun gode.
Sannan kotu ta yanke hukunci, maimakon kaji biyar biyar da kake kaiwa kullum, yanzu su koma shida har na tsawon wata 6. Ke kuma mamar girki, duk ranar da aka yi sai a dinga kawo guda a nan.
Shi kenan, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, ƙara ta ce fa.
Ranka ya daɗe, ƙara ta ce wannan.
Mun kururuwa kaga muna yi.
Ni na kawo a biya min haƙi, amma ita aka bi mu haƙi.
Eh, ai dama haka ne, mu muna sane muke haka.
Kajina ne fa, amma ita take mora.
Ni ma gashi ina mora.
A, ina ganin haka ai babu adalci. Wallahi na san ba a yi adalci ba. Ka samu abinci kuma ka samu kaza kuma da kaza ta. An haɗa gwiwa za a zo a ci min mutunci. Ni na kawo ƙara amma ita ake karewa. Haƙƙi na aka danne amma kuma ita aka ban mu haƙƙi.
Kai kai kai, gwamnati za ka rena?
Rashin kunya za ka yi?
Zagin mu za ka yi?
Kar ka manta inda kake.
To hukuma ta yafe wannan bashi da ake bi. A wannan kotu mai albarka wadda ta saba shiga rikicin masu abinci, ta kuma saba yanke hukunci wanda ya dace irin na ƙasa da ƙasa, ta kuma saba da ƙoƙarin kawo farin ciki a zukatan 'yan ƙasa. Saboda mu duk inda aka ce akwai girki mai daɗi muna tsayawa mu zura ido don kar a zalunci wani daga.
Ƙara ta amma a juya ta kaina? Ni na kawo ƙara amma ni yanzu.
Kai kai kai, stop here, stop here.
Tunda na ga an zo wurin za a haɗu a ci amana ta.
Kai kai kai, stop here, stop here.
Za a zalunce ni, to na ɗaga ƙara. I will appeal. I will not accept this balance. I will appeal. Zan ɗaga ƙara kuma zan ɗaga ƙara. Ba adalci a wannan wurin. I will not take this enterprise. Baristic insure.
Turancinka na banza, turancinka na wofi. Mu za ka gwada mu turanci? Uwar turancin mata mutu. Mu za ka gwada mu turanci?
Mu za ka gwada mu turanci? Kai ɗin banza da wofi.
Mun ga turatu.
Ita kanta shugaban uwar turancin da ni da Yarima Chinese muka ɗibe ta muka zuba ta a rami. Kai waye?
Uwar turancin mata mutu, ina Mango Fa yake?
Inda ya je can za ku je.
Hello?
Angona.
Ah, amarya, amarya.
Me za a dafa?
Kar ki dafa komai, ki dafa shinkafa da wake.
To.
Yajin ma ni na zo zan daka.
To shi kenan.
Amarya, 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 ba kya laifi. Ji wani wai, me za a dafa kamar ta iya girki. Attarugun da kika sa a miyan jiya ma har yau ina jin zafi a bakina.
Ɗan lele, wai dariyar uban me kake duk ka bi ka dame ni?
Hoton baba na gani lokacin yana ɗan iska.
Who can solve this problem? Someone should come out and solve this simple problem. Da ku fa nake. Someone should come out and solve this simple problem. Wai ba za ku iya solving wannan problem ɗin ba? Eh? You mean you are in JS1 and you cannot solve this simple problem? To kenan duk lissafin da na koya muku a baya shirme ne. Ku tashi tsaye dan ƙaniyarku. Ubanku za ku ci, kowa sai na masa bulala biyar biyar a ƙiya. Duk ku tashi tsaye don ubanku.
Malam, I can solve the problem.
Ɗan lele, fito. Ɗan lele, karɓi bulalan nan. So nake ka bi su one by one, ka bi su da bulala ɗaya ɗaya a bayan shi.
I no dey hear word. I get coconut head. I get big ear.
Daƙiƙan banza.
Haka nake so, ɗan lele, zo ka yi musu solving su gani. Daƙiƙan banza jakuna. Ɗan lele, what the meaning of this?
Uncle, you asked us who can solve this simple problem, and we all don't know how to solve the problem. That is why I decided to solve it in the simplest solution.
Me kuke jira da shi?
Why are you running?
Jama'a, da Allah a saurara, ango yana wa kowa da kowa godiya kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ga ango da kanshi zai yi jawabi.
Da farko dai ina godiya ga Malam Hashimu dillalin gidaje, wanda ya ba mu aron gidan da za mu zauna kafin mu samu na haya. Ba zan taɓa mantawa da Hajiya Kande mai adashi, wadda ta bani ɗaukar farko na kai kuɗin auren. Haka kuma ina godiya ga Asabe Dillaliya, wadda ta ba mu bashin atamfofi da shaddoji da muka saka a lefe. Allah ya saka wa ƙanwata Mimi, bisa ga taimakonta ne na fita kunya, inda ta ba mu aron akwatunan lefenta muka saka kayan a ciki, bisa yarjejeniyar mayarwa bayan an gama biki da mako 2. Allah ya bar zumunci ya ba mu ikon cika alƙawuran da muka ɗauka. Ba zan taɓa mantawa ba da Atiku mai wanki da guga da ya bani aron kaya domin in saka a wannan rana. Allah ya bar.
Excuse me, assalamu alaikum.
A'a, Jangwado, barka da zuwa. An yi sallah lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
To, Allah ya karɓi ibadunmu, mu ƙarasa a cikin gida. To, bismillah, ga abinci nan fa. To, meye labari, ya azumi?
Azumi wallahi alhamdulillah. Wai Jauro, ka san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Aradu idan muka je lahira, idan na tambaya aka ce min azumi bai halitta ba, to duk ustazan da a duniya sai na ci ƙaniyarsu.
Jangwado, ai baka ma ci naman ba.
Na ci ɗan kaɗan, daman na zo ne in gaida ka, kuma yanzu wucewa zan yi.
Yauwa Jangwado, na gode, mu je in raka ka.
Tabɗijan, yau kuma ruwan naman kaza ake yi.
Ina ganin ki na rola, na pola, cigarette, Coca-Cola.
Kai zo da Ban yadda da kai ba, kana kama da 'yan shaye-shaye.
Na'am.
I have to search you.
Haba officer, ɗan gidan tarbiyya da ni in yi shaye-shaye, ina. Ubangiji Allah ya kiyaye.
Ban yadda da kai ba, dole sai na lalabe ka.
No officer, my popsy is waiting for me. Don't waste my time, please.
Daga ni wanga ɗan gidan manya na har da turanci ba ya iya mai kilimin walla. Ba ya sha ba ita ɗan shege a ya kashi out da shi. Na ji wani abu cikin aljihunka wallahi, to da shi.
Wow, officer, ba nauna ba wallah, what is going up? Ana son a min ƙazafi.
Idan muka je police station za ka yi bayani.
Wallahi officer, ba nauna ba.
Ƙayyar haka, let's go to police station. Sai ka faɗa min inda ka sauta.
Haba officer, let's settle this matter here. Wallahi ba nauna ba.
Okay, to yaya eh wani abu.
Bara in duba in gani.
Subhanallah, wancan bai disco na ba, me ya haɗi ne da 'yan sanda kuma?
Wow.
An sami matsala, ya gudu ya bar MP tai. Hello, over, over, kwafurkon kusura on the line. Na kan madilan wiwi ya ce ku bi ni da mota, ku biyo ni da mota. Kai disco, kai disco, tsaya tsaya yan fikas, disco.
Ha, wow.
Kabu, wa ashe yayan kayan gudu ga yana diba ko ƙasa ko sama ban gane ba. A'a. Kai disco, disco. An sami matsala, ya ɓace min. Bari in yi wata dubara. Disco.
A wancan kamar maye.
Da shoya ga shigo hannu wallah. Officer, wani police station, Zombie Area Division.
I got you, bro.
Wallahi dulle yankina kina bari yana yin yadda ya ga dama. Yanzu gashi dare yayi, ba san inda ya shiga ba.
Mai gida, shi fa ƙaramin yaro ne, kuma ka san ƙaramin yaro sai an bi shi a hankali. Yana iya yiwuwa akwai abin da ya tsayar da shi don bai saba yin haka ba.
Ba wani, ai duk keta ka daure mai gindi yana zuwa yawon shashanci. Wallahi duk abin da ya jawo babu ruwana.
Hello officers, I come from my friend Disco. Oh, da gane, wato Disco a suna ne ko? Subhanallah, wai Disco daman kai na a bayan kanta. Haba officer, ka zama wise ka bani belin shi. Okay, ka bada 50,000. Kaga laya launa tun da duk kuna. Haba officer, 50,000, amma na ga an rubuta can bail is free. Okay, amma wasa ba da beli ne wala sai baba ne ya ce ban nan ko in ci ubanka na wance da. Ya hankuri, ya hankuri officer, yanzu nan za a gyara ta. Wa mai zan kira? Bari in gani. Yawa.
Ana fati ko a makaranta ana fati, a ce a yi zaɓe a yi zaɓi. Kuna tare da wa? Ƙarfe nawa kuka zo? Yaushe za mu gama? DJ, ci gaba da gashi da gashi da gashi, bar suya sai ran sati.
Oh shit.
Hello Biggie, ka sa kaftani manyan kaya, gani nan zuwa urgently, zan zo in ɗauke ka urgent.
Haba ma, you are bad killer wallahi. Da wata matsala ne?
Kawai kai dai ka yi abin da nace.
Yanzu in na koma gida wata ƙarya zan wa babana. Gashi bai da yadda ko kaɗan. Duk abin da na faɗa mai bai yadda. Kai, matsala. Yawwa. Officer, me and you.
Ɗan shegiya, kai officer zaka wa two eyes.
Wai ko ina hunka samu kuɗin beli na halan?
Abin target ne.
Oho, wallahi mai ɗan iska haki.
To ai su ma barayi na, ka gama mai da kuɗin.
Maye, na gode sosai, sai na tuwa 'yan min ɗanin mashin gobe.
Ah, ka dawo ko?
A'a, wannan kamar ɗana Ayuba.
Eh, shine.
A'a, ya naga hayaki na fita a bakinka?
Wallahi baba, raina ne a ɓace.
To da kan taka jiya ko mu da mun kai zaman iskanci tun 17th century ba mu taɓa shan wiwi ba. Kaga wannan furfuran gemi duk wurin barikanci ne na samo ta.
A to ni kan wallah baba na hika iskanci.
A'a, gaba ɗaya iskanci nawa kai a duniya?
Na sai da masallacin Juma'a, na sai da masallacin Idi, na sai da motar 'yan agaji guda biyar, na kidnapping ɗin 'yan agaji mutum biyar, ni ne na sace motar 'yan sandan garin nan, na shiga barikin sojoji, na faɗa da sojoji, na fito a lafiya. Kai baba, bari in ƙara tabbatar ma da cewa na hika iskanci, gidan gama da kake cikin na sai sai. Wayan ga da kaga na faɗa ma kaɗan daga cikin iskancin da na yi a duniya, kuma wallah duk yarinya ta nema anko. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.